أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yawan masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da sake dawowa cikin ikon Allah da yardarsa da falalarsa bayan dogon hutu wanda tun kusan azumi ƙarshe-ƙarshen Sha'aban muka rufe karatun nan, ba mu sake dawowa ba kuma sai yau cikin ikon Allah da yardarsa. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu lafiya da tsawon rai har muka sake ganin wata ranar da za mu ci gaba da wannan karatu. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya karɓi abin da muka gabatar na ibada ta azumi da duk ibadun da suka gabata. Allah ya sa mun dace. Allah subhanahu wataala ya sa mu a cikin bayinsa wanda suke ya ‘yanta su daga wuta zuwa aljanna. A wannan darasin da za mu yi yau shine darasi na 54 a yau 12 ga watan Zulqada shekara ta 1446, wanda hakan ya daidai da 10 ga watan 5 shekara ta 2025, a yau Asabar kenan, a wannan masallaci na Road 1311 ko da ke Team 1 ko. Idan ba a manta ba, mun yi karatu akan abin da ya shafi Isra'i da Mi'raji a cikin babi Alkitabu Salis. Bayan mun kawo hadisin Anas da Alqadi Iyad ya kawo, wanda ya dunkule abubuwa da yawa da ya shafi Isra'i da Mi'raji, to sai yake kawo kuma wasu hadisai da atharu wanda suke sun ambaci wani abu wanda hadisin Anas din bai ambata ba. Su yake ta kawo, wasu daga ciki sun inganta, wasu ba su inganta ba, kamar yadda za mu ci, domin ya cika mana fa'idar abubuwan da suka gudana a cikin abin da shafi Isra'i da Mi'raji, saboda ya ba mu suran abin gabaki ɗaya, domin hadisai ne da yawa suka haɗu suka yi wannan Isra'i da Mi'raji ɗin. Amma wancan hadisin na Anas, kamar da Alqadi Iyad ya faɗa, kusan shine mafi gamewa da abin da ya shafi shi Isra'i da Mi'raji. To har yanzu muna cikin irin wannan karatu ɗin insha Allah. Karatunmu na yau ɗin kuma ci gaba ne akan irin waɗannan hadisai. Idan lokaci ya ba mu dama kuma mu shiga a bayani akan saɓanin malamai dangane da shi Isra'i da Mi'raji. Shin da gangar jiki kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya da gangar jikinsa da ransa yayi, ko kuma kawai ruhinsa ne kawai Isra'i da Mi'raji, ko na abu makamancin haka? Za mu ji maganganun malamai guda uku, za mu ci kuma abin da shi Alqadi Iyad ya rinjayar duba da dalilai wanda suka tabbata akai idan lokaci ya ba mu dama. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin abin da za mu faɗa, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji, ya haɗa mu a cikin ladan. Shafi na 174, shafi na 174, kuma a farkon shafi ɗin. Ya ce wa fi hadithi Sharikin, a cikin hadisin Sharik yake cewa annahu ra'a Musa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Annabi Musa ne fi sabi'a, a sama ta bakwai. Idan za ku tuna a hadisin Anas, Annabi Musa an gan shi a sama ta shida ne. To sai yake cewa a hadisin Sharik kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya mi'raji ya ga Annabi Musa ne a sama ta bakwai, fi sama'i sabi'a. Qala, ya ce abin da yasa Annabi Musa aka kai shi sama ta bakwai bi tafdili kalam Allah, saboda fifikon fifitawar yin Allah yayi magana da shi, shi yasa ya samu wannan falalar. Summa uliya bihi, daga nan kuma sai aka hawar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fawqa zalik, sama da haka aka wuce da shi, bima la ya'lamuhu illa Allah, zuwa wurin da babu wanda ya san wajen sai Allah subhanahu wataala. Fa qala Musa, Annabi Musa har yake cewa lam azunna an yurfa alayya ahad, ban yi tsammani ko ban yi zaton akwai wanda za a zo a wuce da shi matsayina ba, sai da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya wuce wannan inda yake. To amma dai mafi ingancin ruwaya Annabi Musa yana sama ta nawa? Sama ta shida. Annabi Ibrahim shine yake sama ta bakwai, wanda daga shine kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ina har Sidratul Muntaha, har ma dai ya je inda Allah subhanahu wataala ya kaddara zai kai shi.
To kai kenan akwai ruwayar da ta gwada haka, ita ce wannan ruwayar ta Sharik din, da dai wancan ta Anas din tafi tabbata, jumhurin malamai kuma sun fi tafiya a kanta. Allahu a'lam. Wa ruwiya an Anas, an rawaito daga Anas dan Malik, annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salla bil anbiya bi baitil maqdis, ya jagoranci annabawa, ya musulmanci, ya yi musu sallah a baitul maqdis. Ma'ana da suka taho daga Makka a taguwa ko kuma akan buraka, sorry, suka zo baitul maqdis, aka tara mishi annabawan gabaki ɗayan su, ya musu limanci, ya jagorance su, domin a nuna musu jin da shine na ƙarshe, amma shine shugaban su sallallahu alaihi wasallam, daga ciki har da Annabi Adam alaihi salam. Daga nan ne kuma aka hawar da shi zuwa sama ta ɗaya, ta biyu, har zuwa can inda Allah subhanahu wataala ya kai shi. Kenan sallar ta kasance a wannan ruwayar ta kasance a Baitul Maqdis. Akwai ruwayar da kuma ta ce gwada kama a can sama ne aka yi sallar, amma da yawanci mutane suna ba da bayani cewa akan a nan Baitul Maqdis aka yi sallah. Duka dai Allah subhanahu wataala shine mai iko akan komai. Ga wata ruwayar kuma, wa an Anas radiyallahu anhu qal, hadisi daga Anas dan Malik, Allah ƙara masa da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, baina ana qa'idun, yayin da nake zaune wata zata yomin, wata rana, idh dakhala Jibrilu alaihi salam, sai malaika Jibrilu alaihi salam ya shigo wajena, fa wakaza baina katifayya, sai ya dan bugi tsakanin kafaduna, ya dan buga haka, wakaz ko eh mutum ya dan buga. Akwai alwaqas, akwai allakam, akwai addarb, haka dai suna da yawa, kowane duka da yanayin. Akwai duka da haka, akwai duka da haka, haka dai kowanne da sunan shi a larabci. To wannan wakaz, fa wakazahu Musa fa qada alayhi, kuma mutum ya dunkula hannunsa sai ya daki mutum kamar dan laushi ko wani abu makamancin. Saboda haka yana bacci, yana zaune, sai malaika Jibril ya zaburar da shi, ya tashe shi. Fa qumtu, sai na tashi, ila shajaratin, zuwa ga wata bishiya. Yana tashi sai ga wata bishiya da bai taba ganin ta sai ganta a wajen. Fiha mislu wa krai ta'ir, a jikin bishiyar kaman akwai misalin wato ainihin gidan tsuntsu guda biyu, shine sheka ake ta ko sheka, sheka ko shekan tsuntsu guda biyu. Faqada fi wahida, malaika Jibril ya zauna akan ɗaya da wani abu kamar sheka da ke jikin wannan bishiya. Wa qa'adtu fil ukhra, na zauna ni kuma akan ɗayan. Fanamat, shikenan wannan bishiyar kawai ta ringa haɓaka, tana ta girma, tana girma, hatta saddatil khafiqaini, har sai da ta rufe mahudar rana da mafaɗan da ta rufe duniya gaba ɗaya kenan. Mun gane ko? Ta yi girman da ta rufe duniya wato ainihin gabaki ɗayanta, shine mahudar rana da mafaɗanta. Yace walau shi'tu la masistu sama, da na so da na taɓa sama ma, saboda inda bishiyan ta kai su. Amma dai hadisin gaskiya akwai magana kan shi kamar yadda za mu ce. Wa ana uqallibu tarafi, ni dai ina ta juya idanuwa na ina kallo, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nazartu Jibrila, sai na ga malaika Jibrilu a can sama saman inda muka je muka wuce din. Ka annahu halsun lati'un, kai ka ce shimfidar raƙumi ce da take manne da bayan raƙumin. Domin shimfiɗa ta farko da jikin raƙumi a manne take ba ta motsi ko? To malaka Jibril ya na gan shi an nitse ya nutsu yanda ka san irin wannan shimfiɗar ne baya motsi saboda girmama Allah subhanahu wataala da irin matsayinsa. Fa arabtu fadla ilmihi billahi, sai na fahimci falalar sanin da yi wa Allah alayya fiye da ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai a wannan ruwayar. Wa futiha li babu sama, aka buɗe mun kofan sama, ma'ana kofan sammai suke ta wucewa. Wa ra'aytu an-nur al-a'zam, sai na ga haske mafi girma. Wa latta duniya al-hijabu, amma hijabi sai ya sake, sai hijabi ya shiga tsakanina da wannan hasken. Ma'ana hijabi, wani hijabi da zai kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan hasken. Wa farrajahu ko wa farajahu ad-durr wal yaqut, sai ga lu'lu'u da yaqutu sun danyi masa wata 'yar ƙofa shi wannan hasken. Summa auha Allahu ilayya ma sha'a, sannan sai Allah ya mun wahayin abin da ya so, an yuhiya abin da ya so ya mun wahayi. To kaga wannan wani abu ne a dunkule kaman me mi'raji din, kaman daga Makka ko daga inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kawai sai aka yi sama da shi, ba tafi ina ba, ba je Baitul Maqdis ba, ba ai maganan buraka ba. Shi sa malamai suka ce wannan hadisin yana da rauni, da'ifin hadisi ne. Albani ya rauna shi a cikin Silsilatul Ahadith da'ifa a hadisi mai lamba 5444. Kaga wannan hadisin bai inganta ba ko? Eh, ba bai tabbata ba, saboda in ka kalli lafazan da suke ciki sun saba abin da muka karanta a cikin hadisin Anas bin Malik da kuma sauran hadisan da suka inganta. Mun gane? To haka ya kamata. Alqadi Iyad yana ta kawo da yake shi malami ne babba, yana ta kawo su. Mun gane wannan ko? To ga wani kuma, wa zakar al-Bazzar, al-Imam al-Bazzar ya ambata, al-Imam al-Bazzar ya ambata an Ali ibn Abi Talib, daga Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, yake ta lamma arada Allah ta'ala, yayin da Allah subhanahu ta'ala yayi nufin an yu'allima rasulahu sallallahu alaihi wasallam al-adhana, ya koya wa manzansa kiran sallah. Mun gane ko? Ja'ahu Jibril. Kaga kenan Sayyidina Ali shi a ruwayarsa bai ce Isra'i da Mi'raji ba ne, magana ce ta za a koya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kiran sallah. Ja'ahu Jibrilu bidabbatin, sai Allah malaika Jibril ya zo manzon Allah da wata dabba, yuqalu laha al-buraq, ana ce mata buraq. Fa dhahaba yarkabuha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya je zai hau kan wannan dabba, fastasabat alai, sai ta ƙoƙari ta ba da wahala, ta ba da mai, ta ba da damuwa. Mun gane? Fa qala laha Jibrilu, sai malaika Jibrilu alaihi salam ya ce da ita, uskuni, ki nutsu, ki mai da hankalinki yake dabba. Fa wallahi, na rantse da Allah, ma rakibaki abdun akramu ala Allah min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, babu wani bawa da ya hauki mafi girma a wajen Allah kama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine annabi Muhammad din, ki kula ke dabba. Farakibaha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau wannan dabba, hatta ata biha, har ya zo da ita ilal hijab, zuwa hijabi, ma'ana inda ba a wucewa kenan, alladhi yali Rahman ta'ala, wanda yake abin nan din Ubangiji subhanahu wataala, hijabin da daga shi kuma ba a tsallakawa. Fa baina huwa kadhalika, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da yake zaune a wannan gurin, idh kharaja malakun min al-hijab, sai wani mala'ika ya fito daga wannan shamaki. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Jibrilu, man hadha? Ya mala'ika Jibrilu, wane ne wannan? Qala, ya ce, wallazi ba'asaka bil haqq, na rantsi da wanda ya aiko ka da gaskiya, inni la aqrabul khalqi makanan, ni ɗin nan wallahi ni ne mafi kusancin daraja, kusancin Allah a cikin halittu gaba ɗaya. Amma wa inna hadha al malak, hakika wannan mala'ikan, ma ra'aituhu munzu khuliqtu, ban taba ganin shi tun da aka halicce ni, qabla sa'ati hazi, in ban da wannan lokacin. A gare mala'ika Jibril kusan shine shugaban mala'iku ko? To amma shi ma mala'ikun ba duka ne ya san su ba, ya san dai wanda Allah ya sanar da shi ne. Yace bai taba ganin wannan mala'ikan ba. Fa qala al malak, sai mala'ikan kawai ya ce, Allahu akbar, Allahu akbar, ma'ana ya fara kiran sallah. Fa qila lahu, sai aka ce da shi min wara'il hijab, daga bayan wannan shamaki, sadaqa abdi, bawa na yayi gaskiya, ana akbaru, ana akbar, lalle ni ne mafi girma, ni ne mafi girma. Thumma qala al malak, sannan mala'ikan ya ƙara cewa, ashhadu an la ilaha illallah, ya faɗi haka. Fa qila lahu, sai aka ce da shi min wara'il hijab, daga wannan bayan shamaki, sadaqa abdi, bawa na yayi gaskiya, ana Allahu la ilaha illa ana, lalle ni ne Allah, babu abin bauta da gaskiya cancanta sai ni din. Wa zakara misla hadha, ya ambaci duk irin wannan misalin, duk abin da aka faɗa sai Ubangiji ya faɗi wani abu fi baqiyatil adhan, a sauran sasannin kiran sallah din, illa annahu lam yadhkur jawaban, sai dai bai ambaci amsa ba an kauli yayin da ya ce hayya ala salah, hayya ala falah. Shi sa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karantar da mu me za mu ce an kira sallah, da aka zo hayya ala salah, hayya ala falah, sai aka ce mu ce me? La hawla wala quwwata illa billah. Wa qala, ya ce, thumma akhadha al malaku bi yadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sannan sai mala'ikan ya riko da hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqaddamahu, ya gabatar da shi, fa amma ahla sama, sai ya jagoranci mutanen sama, ma'ana ya musulmanci. Kaga wannan asar din yana gwada a sama akai sallah. Fihim Adamu, a cikin su akwai Annabi Adamu, wa Nuhun, da Annabi Nuhu, wanda ma'ana suna cikin ulul azmi minar rusuli. Annabi Adamu shine Abul bashar, shugaban halittun gaba ɗaya. Shi kuma Annabi Nuhu alaihi salam shine manzo na farko da aka aiko. Shi ma dai wannan hadisin malamai sun yi magana a kansa, sun raunana shi gaskiya, sun ce hadisin bai tabbata ba, ma'ana hadisin da'if jiddan, suka ce akwai alama ma ta alwadu fi, alama da kirkirarrun maganganu a cikin shi. Shi ma dai ya dan ci karo da abin da muka karanta a baya. Mun gane ko? Wannan amana ta ilimi kenan ko, dole a faɗa. Wasu suna karanta a shafa suna ma tabarruki da ita kamar duka abin da ke ciki duk ya inganta. Wannan kuskure ne. Akwai abubuwan da suka tabbata, akwai kuma abubuwan da suke ba su tabbata, kamar yadda sauran littattafan da ba a musu sharaɗin inganci ba, irin su Bukhari, irin ta Muslim ba. Yawancin littattafai suna da irin wannan, akwai ingantattun hadisai, akwai wanda kuma aka san haka. قال أبو جعفر محمد بن علي بن الحسين راويه أكمل الله تعالى لمحمد صلى الله عليه وسلم، الله سبحانه وتعالى ya cika wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asharafa, ɗaukaka da daraja, Ala ahli samawati wal ard, akan dukka mutanen da duk wanda ke sama da kuma wanda suke ƙasa. Allah ya cika manzon Allah girma duk a cikin sammai, duk halittun da suke wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun san girman shi, haka na wanda suke ƙasa, sallallahu alaihi wasallam. Qala al-qadi Iyad yake faɗa, wa faqahu Allah, Allah ya masa muwafaqa. Ma fi hadha al-hadis, abin da ke cikin wannan asar din da ya kawo yanzu nan na Bazzar ɗin nan, ya ce abin da ke cikin hadisi na min zikril hijab, na ambaton shamaki, fa huwa fi haqqil makhluq, ana magana ne a haƙƙin abun halitta, la fi haqqil khaliq, ba hakan haƙƙin mahalicci ba, shine Allah subhanahu wataala. Ma'ana fahumul mahjubun, su mutanen da suke je wajen su ne ababen katangancewa, su ne aka sa musu hijabi, hijabin yake iya katangance saboda su halittu ne, kamar su mala'ikun, kamar su annabawa. Wal bari jallasmuhu, mashi Allah makagin halitta wanda sunansa ya ɗaukaka ya girma, munazzahun, abun tsarkakewa ne, amma yahjubuhu, daga abin da zai iya katangance shi, daga abin da zai iya masa hijabi. Mun gane karatun ko? Domin saboda aqida, kada a zo kuma a fada cikin abin da yake ya ci karo da abin da yake shine aqida. Kada a sa wani abu wai yana iya kewayewa da Ubangiji subhanahu wataala. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Idhil hujubu, domin su shamakai, jam'i ne na shamaki, innama tuhitu, suna kewayawa ne, suna kewayewa ne bi muqaddarin, da wani abu wanda yake muqaddar, abin da yake yana da iyaka, mahsus, kuma abin da za a iya tabawa. Walakin hujubuhu ala absari khalqi wa basairihim, amma shi Ubangiji subhanahu wataala a shamakansa akan idanuwan halittansa, wato ainihin da kuma gannensu, wa idrakatin, da abin da riskansu, abin da suke riskan abu, biman sha'a, da abin da ya so, wa kaifa sha'a, da kuma yanda ya so ne, wa mata sha'a, da duk lokacin da yake so ne. Ma'ana shi Allah subhanahu wataala yana iya katangance ganin mu da jin mu da komai namu da duk abin da ya so subhanahu wataala. Ka qaulihi ta'ala, kaman faɗin Allah subhanahu wataala ne, kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun, ko da ana magana akan kafirai ko mujrimai ko su din ranan alkiyama ababan katangancewa ne daga barin Ubangiji su, ma'ana ba za su ga Allah ba. Wa zai ga? Ai mai ganin Allah sai wanda ya samu daman shiga aljanna, wanda Allah ya yarda da shi. Ko lillazina ahsanul husna aka ce me? Wa ziyada, waɗanda suka kyautata suna da aljanna da ma ƙari. Malamai suka ce ƙari shine ganin Allah subhanahu wataala yafi ma aljannan daɗi. To muminai ne bayan Allah wanda suka samu aljanna su suke ganin wannan. Wannan kuma abu ne da ya tabbata a cikin hadisai, ya tabbata kuma a cikin Alkur'ani mai girma, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, ko la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Mun gane wannan. Saboda haka hijabin kada mu tsammanin wani hijabi ne wanda da yake zama mana shamaki, kuma kaman yana iya zama shamaki ko yana kewayewa da Allah subhanahu wataala da zatin Allah subhanallah ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. Fa qawluhu fi hadha al-hadith, faɗin shi a cikin wannan hadisin, al-hijabu, faɗin sa hijabi, wa idza kharaja malakun min al-hijab, ya ce sai ga wani mala'ika ya fito daga wannan hijabin, yajibu an yuqal, ya zama wajibi a ce innahu hijabun hujiba bihi, wani hijabi ne ko wani katanga ne ko wani shamaki ne da aka tsare da shi, man wara'ahu, wanda ke bayan wannan shamaki, min mala'ikati, daga mala'ikun Allah, an littila'i, daga tsinkayen ko ganin alama dunahu, abin da ke kuma bayan wannan, min sultani ne, daga mulkin Allah subhanahu wataala, wa azamati, da girmansa, wa ajaibi malakuti, da kuma ababen mamakin mulkinsa da halittansa, wa jabarutihi, da girman Allah subhanahu wataala. Wa yadullu alayhi min alhadisi, yana nuni a gare shi daga hadisi, qawlu Jibril, faɗin malaika Jibril, anil malaki alladhi kharaj, daga mala'ikan da ya fito, min wara'ihi, daga bayan shamakin, inna hadha al malaka ma ra'aytu, da yake ta bai taba ganin wannan mala'ikan ba, منذ khuliqtu, tunda aka halice ni, qabla sa'ati hazi, in ban da wannan lokaci. Fadalla, wannan sai nuni ala anna hadha al hijab, kan cewa wannan hijabin lam yaktassa bizat, bai keɓanci zatin Allah subhanahu wataala. Wa yadullu alayhi qawlu Ka'ab, yana nuni faɗin Ka'ab a cikin tafsirin Sidratul Muntaha, shi ma yana nuni akan haka, yake cewa ilaiha yantahi ilmin mala'ika, ana kiranta da magariyar tikewa wannan bishiyar, ya ce zuwa gare ta ne ilimin mala'ika yake tikewa, mala'iku gabaki ɗayan su duk abin da ya wuce Sidratul Muntaha to ya wuce sanin su, ya wuce iya abin da Allah ya sanar da su. Mun gane ko? Wa inda haya jiduna amrallah, daga nan suke samun umarnin Allah subhanahu wataala, la yujawizuha ilmuhum, ilimin su baya wuce Sidratul Muntaha. Kisa ta kiranta da me? Sidratul Muntaha, ko magariya ce amma ta tikewa, daga ita duk wani abu ya tike.
Duk wani ilimi na wani halitta da Allah ya zaba ya bashi wani ilimi, to ya tike abin da ke bayan Sidratul Muntaha, to Allah ne kawai ya san shi. Wa amma qawlu, amma faɗin sa, duk wannan saboda aqida ne alqadi ya tsaya na ta bayani fa. Fadin sa alladhi yalir Rahman, wanda yake kusantar Ubangiji, fa yuhmalu ala hasfi mudaf, ana ɗaukan shi akan shafi mudaf, ma'ana mudafin ilayhi ne da aka shafi mudaf. Ga masu yin nahu ko akwai mudaf da mudafin ilayhi. Idan ka ce Abdullahi, abdu din shine mudaf, Allah shine mudafin ilayhi, shine kaman jingina abu ko. To an shafi al mudaf din, ay yali arshar Rahman ko, abin da ake nufi an shafi arsh din shine mudaf, sai aka bar ar-rahman shine mudafin ilayhi. Kenan ba ana nufin Ubangiji, ana nufin ajabin da yake kusa da al'arshin Ubangiji subhanahu wataala. Aw amran min azimi ayati, ko kuma wani al'amari daga mafi girman ayoyinsa ko daga girman ayoyinsa. Aw mabadi haqaiqi ma'arifi, ko kuma fare-faren haƙiƙonin wato haƙiƙanin wato ainihin ilimansa, mimma huwa alamu bihi, wanda shine mafi sani da shi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa cikin surat Yusuf, was'alil qarya, ya ce a tambayi alqarya, amma me ake nufi? Ay alaha, ay iyalin mutanen alqaryan ake nufi, a kissan mutanen annabi Nuhu, Annabi Yusuf alaihi salam. Wa qawlu, faɗin sa, faqila, aka ce min wara'il hijab, daga bayan shamakin aka ce sadaqa abdi ana akbar, bawa na yayi gaskiya, ni ne mafi girma. Duk yana da sharhin wannan asar din ne. Fa zahiru, zahirin wannan bayanin, annahu sami'a fi hadha al-mawtin kalam Allah ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan guri ya ji zancen Allah subhanahu ta'ala, walakin min wara'i hijab, amma ya ji shi ne daga bayan shamaki, ba wai ya gan shi ido da ido ko baki da baki ba. Wannan kuma kama qala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa ne a ƙarshen suratul Shura, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab. Ai bai dace ba, ba zai yiwu ga wani mutum Allah ya yi magana da shi ba baki da baki, sai dai ko wahayi aw min wara'i hijab, ko kuma bayan shamaki, kamar yan Annabi Musa alaihi salam, ko kaga wannan bayan shamaki, ko kuma abin da aka saba yi wa annabawa na wahayi. Aw yursilu rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha, ko kuma ya aiko wani manzo, malaika kenan, sai ya masa wahayin abin da ya so da izinin Allah subhanahu wataala. Saboda ka ai huwa wa huwa la yarahu, baya ganin sa. Hajaba basarahu an ru'yati, Allah subhanahu wataala ya sha makantar da ganin sa daga garin barin ganin Allah subhanahu wataala. Fa in sahha alqawlu bi anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama, idan hadisi ko bayani ya inganta cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ra'a rabbahu azza wa jalla, ya ga Ubangiji subhanahu wataala lokacin mi'raji, fa yahtamilu annahu fi ghairi hadha al-mawqif, to zai ɗauka cewa ba a wannan gurin ba ne ba, ba da hadha ne, bayan wannan ne, au qablahu, bayan wannan, au qablahu, kafin sa, rufi al-hijabu an basari, an ɗauke hijabin daga barin idansa, hatta ra'au, har ya gan shi, amma ba a nan ba ne in ya tabbata. Wallahu alam, ya ce Allah shine masani, domin akwai saɓani can gaba za a kawo shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa da ya je mi'raji ko bai gan shi ba. Akwai har sahabbai a tsakaninsa akwai saɓani, har tana na Aisha tana ganin bai gan shi ba, take ta nurun anna, ya ce ai nurun anna arahu, haske ne, ai ba zai yi in gan shi ba. Su Abdullahi bin Abbas kuma suna ganin ya gan shi, ko su daga cikin sahabbai, kamar yadda za mu ji a nan gaba. To wannan dai shine ƙarin bayani wanda yawanci mun ambace shi a karatun da muka yi kafin wannan karatun da muka yi na darasi na 53. Mun ambaci hadisai da suka zama cikamaki ko kuma suka ƙarisa abubuwan da hadisin Anas bai ambata ba, wanda yawancin su ma sun inganta, saɓanin wanda muka karanta wanda wasu su da yawa ba su inganta ba. To wannan su ne dai ƙarin bayani akan abin da ya shafi mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sai malai yake cewa faslun, al-faslu salis, fasali na uku, haqiqatul Isra, haƙiƙanin Isra'i din. Menene haƙiƙanin Isra'i din da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, yake cewa subhanallazi asra bi abdihi ko laylan min al-masjidil haram har zuwa ƙarshe, wanda mun karanta a farkon magana kan Isra'i. Menene haƙiƙanin Isra'i? Alqadi Iyad yake cewa thumma ikhtalafa as-salaf, sannan magabata daga cikin malamai suka yi saɓani, ma'ana sahabbai da tabi'ai, salaf kenan, da wanda suka biyo bayan su kaman al-a'immatul arba'a da sauransu. Sai sannan salaf suka yi saɓani, wal ulama'u, da malamai, hal kana isra'uhu bi ruhihi, ko malaman ana nufin na da da can fa, wanda suka rubuta ilimin muke karantawa yanzu. Yanzu yawanci kan ai kawai kale kale ne, Allah da ya yafe mana. Hal ka e mana yanzu wanda zai zama malami ɗaiɗai ku ne ai. A can malaman daɗin su ne malamai na gaske, wanda mutum bayan haddan Qur'ani komai yana kan shi, duk ilimin da ya sani yana kan shi. Idan zai ba da karatu baya buƙatar ya je wani nazari, ko duk abin da za a faɗa da ka za a faɗe shi. In ya zo tafsiri haka, in ya zo sira haka, in ya zo maganar nahu da sarfa da balaga haka, In ya zo maganan qira'at haka, in hadisi ne, in mutsal hadisi ne, in tarihi ne, duk haka zai ta zubo ilimi kamar ilimin gaba ɗaya shi aka bawa shi. To haka malaman suke da. Saboda aka ce as-salafus salih da malamai sun yi saɓani, hal kana isra'uhu bi ruhihi, shin isra'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ruhinsa ne, au jasadi, ko kuma kawai gangan jikinsa ne? Ala thalasi maqalat, a bisa zantuttuka guda uku, mana zantuttuka guda uku. Fa zahabat ta'ifa, wasu daga cikin malamai suka tafi ila annahu isra'un bir ruhi, an yi isra'in ne da ruhin shi kawai, wa annahu ru'ya manam, wani abu ne da manzon Allah ya gani a cikin bacci, yana bacci abin ya faru. Haka wasu malamai suke gani. Ma ittifaqihim, tare da cewa sun yi ittifaqi ba su da saɓani, anna ru'yal anbiya'i haqqun, cewa mafarkin annabawa gaskiya ne, wa wahayin kuma wahayi ne. Wannan babu saɓani shi kam. Ka kenan ko da a mafarki ne dai Isra'in gaskiya ne, tunda dama babu saɓani akan cewa mafarkin annabawa gaskiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take tambayan shi, shin kana yin bacci kuwa kafin ka yi wuturi? Ce inna ainaya tanamani wala yanamu qalbi, idanuwa na ne suke yin bacci amma zuciya ta ba ta yin bacci, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sau da yawa ake masa wahayi yana cikin bacci sallallahu alaihi wasallam. Saboda kaga suka ce, wasu suka ce menene, ruhi da ruhinsa kawai aka yi mi'rajin, amma shi yana gida yana Makka, cewa wannan ru'ya ne. Wa ila hadha dhahaba Muawiyah, daga cikin sahabbai. A wannan ra'ayin ne Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu ya tafi. Kaga sahabin Annabi ya musulunta da shi da mahaifinsa Abu Sufyan shekara ta 8 bayan hijira, shekaran me? Shekaran Fathu Makka, wanda da sun musulunta kuma sun kyautata musulunci. Muawiya bin Abi Sufyan duka sun musulunta. Shi ake ce masa kawun mu'minai ko domin yar uwarsa Ramla ko binta Abi Sufyan, Ummu Habiba, ita ma matar manzon Allah ce, Ummul mu'minin ce. To Muawiya bin Abi Sufyan yana da wannan fatawa. Wa hukiya anil Hasan, haka aka tuma daga Hasan, ma'ana daga cikin tabi'ai, ko dai Al-Hasan al-Basri ake nufi ko kuma ana nufin Al-Hasan bin Ali daga cikin sahabbai. Wal mashhuru anhu, amma abin da yafi shahara daga shi Al-Hasan din khilafu, sabanin wannan ne. An rawaito irin wannan fatawar daga gare shi, amma abin da yafi shahara a wajen shine akasin haka, cewa shi Isra'i da Mi'rajin gangan jiki da rai gaba ɗaya ne. Wa ilaihi ashara Muhammad bin Ishaq, zuwa ga wannan bayanin ne Muhammad bin Ishaq yayi nuni, malamin tarihi ko. Me hujjansu? Wa hujjatuhum, hujjansu akan wannan fatawar qauluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Isra din, wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas. Ba mu sanya ru'yan nan da muka nuna maka, mafarkin nan da muka nuna maka ba sai face ta zama fitina ga mutane. Ma'ana wasu za su gaskata, wasu kuma za su karyata. Haka shine fitina. Wanda ya gaskata imaninsa ya tabbata ga manzo, wanda ya karyata ya kafirta, zai je dawo ma'auta. Shine kaga fitinan kenan. To suka fassara abin da ru'ya ma'anansa mai mafarki. Amma dai malaman tafsiri su ba su fassara wannan da mafarki ba gaskiya. Sun fassara abin da muka nuna maka lokacin da kai mi'raji, muka gan shi ido da ido, wannan abun na maganan kaga aljanna, kaga wuta, an je da kai sama ta ɗaya, ta biyu, har ta bakwai, kaga kaza, ka dawo kana ba da labari. Wannan abun ba mu sanya shi sai face ya zama fitina ga mutane. Wasu su imani da kai su samu tsira, wasu kuma su karyata abun su halaka. Mun gane ko? Wa ma hakau, dalilin su nabi kuma da abin da suka haikaito an Aisha, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yarda, tace ma faqadtu jasada rasulillah, ban rasa jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ko ma'ana ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka, jikinsa na gida, da safe ne yake ba da labarin Mi'raji. Wa qawlu, da faɗin sa, baina ana na'im, yayin da nake bacci wata rana. A wani hadisi manzo Allah ya faɗi wannan. Wa qawlu Anas, da kuma faɗin Anas, wa huwa na'imun fil masjidil haram, a lokacin yana bacci a cikin masallaci mai alfarma. Wa zakara al-qissa, ya ambaci qissa. Summa qala fi akhiriha, sannan ya faɗa a ƙarshen ta, fastaiqastu, sai na farka, wa ana bil masjidil haram, ina masallaci mai alfarma. To waɗanda suke ganin Mi'raji an yi shi kawai da ruhi ne, amma manzo Allah gangan jikinsa tana Makka, to suna da wanda wannan suke kafa hujja. Mun ji wannan maganar ko? Shi saɓani ba wai yana nufin duk saɓani ko a matsala ta fiqh ce aka yi saɓani, ba wai ana nufin ka ɗauki abin da ya maka daɗi ba ne, a'a, ka ɗauki abin da ya fi tafiya da dalili. Inda haka ne da addinin sai ya zama wani iri. Ayatin da saɓani ne, bari in ɗauki wanda ya fi sauƙi, kai ta bin ruksa. Malamai suka ce duk wanda yake ta bin sauƙi sauƙi to zai je ya halaka kuma ya ɓata addinin shi. A'a, in an yi saɓani ana ɗaukar matsalar da dalili ya fi ƙarfi a kanta. To bari mu je. Wa zahaba mu'zamu salaf, to kun ji ko? Mafi yawancin magabata sun tafi. Wal muslimin, da musulmai, mafi yawancin magabata, kun ga can mutum kaɗan aka ambata, da musulmai Ila annahu isra'un bil jasadi, cewa mi'raj isra'i ne da aka yi shi da gangar jiki da rai, wa fil yaqzati, kuma a farke. Alqali Iyad ya ce wa hadha huwa al, wannan shi a gaskiya. Ko wannan shine gaskiya inji alqadi Iyad, ma'ana shi ya rinjayar shi ma a bincikensa da abin da ake kira tarjihi da abin da ya rinjayar bayan ya kalli maganganun malaman gaba ɗaya. Yace wa huwa al shine gaskiya. Huwa qawl Ibn Abbas, shine maganan faɗin Abdullahi dan Abbas daga cikin sahabbai, wa Jabir da Jabir bin Abdullahi al-Ansari daga cikin sahabbai, wa Anas da Anas dan Malik, wa Huzaifa da Huzaifa, wa Umar da Sayyidina Umar, wa Abi Huraira da Abu Huraira, wa Malik bin Sa'sa'a da Malik bin Sa'sa'a, wa Abi Habbat al-Badri da Abi Habbat al-Badri, duk wayannan sahabbai ne fa, wa bin Mas'ud da Abdullahi bin Mas'ud. A cikin sahabbai suna da yawa wanda suka faɗi wannan, gashi ya lissafa wajen 10 ko na abu makamancin haka. Wa Dhahhak da kuma Dhahhak, wannan an sauko kuma sai abin da martaban tabi'ai, Dhahhak tabi'i ne. Wa Sa'id bin Jubair da Sa'id bin Jubair, wannan ɗaliban Abdullahi bin Abbas. Wa Qatada, shi ma ɗalibin bin Abbas ne, tabi'i ne. Wa Ibn al-Musayyib ko Musayyab, ko dai kace al-Musayyab ko aka ce al-Musayyib, da ana faɗa. Da Sa'id bin al-Musayyab, wannan faqihin na Madina ko daga cikin manyan manyan tabi'ai. Wa Ibn Shihab az-Zuhri da Imam az-Zuhri, malamin Imam Malik, shi ma tabi'i ne. Wa Ibn Zaid tabi'i. Wal Hasan da Hasan bin Hasan al-Basri. Wa Ibrahim, an ce Ibrahim ana nufi Ibrahim an-Nakhai, mutumin Iraki, shi ma tabi'i ne. Wa Masruq da Masruq, shi ma ɗalibin Abdullah bin Abbas ne. Wa Mujahid da Mujahid, shi ma ɗalibin Abdullah bin Abbas, tabi'ai ne. Wa Ikrima da kuma Ikrima, shi ma ɗalibin Abdullah bin, wa Ibn Jurayj, da duk wa'annan tabi'an duka sun tafi akan haka. Wa huwa dalilu qawli Aisha, kuma shine dalilin faɗin Nana Aisha. Wa huwa qawlu Tabari, wannan bayanin kuma shine ra'ayin Imam Tabari, kakan masu ilimin tafsiri, Ibn Jarir Tabari, wanda duk wanda ya zo bayan sa kaman iyalinsa ne a tafsiri. Wa Ibn Hanbal da kuma Ahmad bin Hanbal daga cikin malamai guda hudun nan. Wa jama'atin azima, da kuma jama'a masu girma masu yawa, minal muslimin, daga cikin musulmai. Wa huwa qawlu aksaril mutaakhirin, shine zancen ra'ayin mafi yawan wanda suka zo daga baya, minal fuqaha, daga cikin fuqaha malaman fiqh, wal muhaddithin da malaman hadisi, wal mutakallimin da masu malaman tauhidi, wal mufassirin da malaman tafsiri. Saboda haka wannan ra'ayin shine mafi inganci, cewa an yi mi'raji da menene gangan jiki da rai, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, an zo da buraka aka ɗauke shi aka tafi, har aka ba da labarin yadda burakan ta so ta ba da matsala, aka mata tsawa, malaka Jibril ya mata bayani, aka hauta aka je ina, har manzo Allah yake cewa takunta yana tikewa iya abin da suke gani ko aka je da ita har Baitul Maqdis, daga nan kuma aka yi mi'raji aka hau sama. Tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis shine mai Isra'i, wannan kuma hawa sama ɗaya ta biyu har zuwa ƙarshe daga Baitul Maqdis shine mi'raji. To wannan shine zance mafi inganci, shi yasa alqadi yake cewa haza huwa alhaq, wannan shine gaskiya. Ma'ana zancen farkon nan duk da akwai shi amma marjuhi ne, wannan shine rajihi kamar yadda malamai suke faɗa. To ga na uku, wa qalat ta'ifatun, yanzu dai mun gane tun kafin ma ya gama kama maganganun ya gama rajjaha mana abin da ke shine fi inganci. Ga na uku, wa qalat ta'ifatun, wasu mutane kuma suka ce kana al-isra'u bil jasadi, shi isra'in ya kasance da jiki ne, ya qazatan a farke, min al-masjid al-haram, daga masallaci mai alfarma Maka kenan, ila Baitul Maqdis, zuwa Baitul Maqdis. Amma wa ila sama, zuwa sama kan bin ruhi da rai ne, husma inda suka raba magana. Suka ce daga Makka zuwa Baitul Maqdis manzo Allah ya je da kanshi ne, amma daga Baitul Maqdis zuwa abin da yake sama ta ɗaya har ya je ya dawo, wannan kuma da ruhin shi ne. Haka suka ce. Mai dalilin su? Wahtajju bi qawlihi, sun kafa hujja da faɗin Allah subhanahu wataala, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Sarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ya tafi da bawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da daddare daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci can mai na nesa, can Masjidil Aqsa kenan. Faja'ala ila al-masjid al-aqsa ghayat al-isra alladhi waqa'a at-ta'addub fihi. Sai Allah wai ya sanya masallacin al-Aqsa ya zama shine gaya, shine destination, shine ma'anan gaya, shine gaya na wanda abin mamakin ya faru a cikin sa na Isra'i, bi azimil qudra, da girman qudra, wa tamadduh, da kuma yabo, bi tashrifin nabi, ta hanyar ɗaukaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bihi da shi, wa izharil karama, da kuma bayyana girma lahu a gare shi, bil isra'ili, ta hanyar Isra'i zuwa gare shi. To haka suka ce su. Qala haula, waɗannan suka ce walau kana al isra'u bi jasadihi, da a ce isra'in daga Baitul Maqdis zuwa sammai din inda ya kasance da gangan jikinsa ne, ila za'idin alal masjid al aqsa, a ce ya kai zuwa ga abin da ya wuce Masjid al Aqsa, la zakara wa da Allah ya ambace shi, fa yakunu ablagha fil madida, sai kasance shine mafi kaiwa matuƙa wajen yabo. Mun gane? To wannan shine zance. Kaga zancen sunna ai ra'ayin nan nasu ko Su da kansu ma sun san dai abin da za a mayar musu ne, domin hadisai sun tabbatar da wannan ko. Kuma Allah cewa a ƙarshen ayan mai Allah ya ce linuriyahu min ayatina. Idan ka je suratul najmi kuma ayoyin sun fi wannan fitowa, domin a nan an dunkule ne, a najmi kuma sai aka faɗa a fili. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum ma gawa, kamar da alqadi ya ji kawo. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la, sai ya ce me thumma dana fatadalla fa kana qaba qausayn aw adna fa auha ila abdihi ma kadhaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Za ku ringa jayayya da shaka abin da ya riga da ya gani, kaga ba maganar farki ba ne. Kai wal qadra aw nazratan inda sidratul munta inda jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zaga al basar laqad ra'a min ayati rabbih al kubra. To saboda haka zance na biyun nan dai na cewa mi'raji da Isra'i da miraji gangan jiki da rai ne shine mafi inganci. Mun gane ko? Shine yafi inganci, shine kuma dalilai suka fi tafiya akai. Mun gane ko? Sun maktalafat hadhihi alfirqatani, har yanzu kuma dai waɗannan jama'a guda biyun suka sake yin saɓani. Hal salla bi Baitul Maqdis amla? Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a Baitul Maqdis ko bai yi ba? Ko fi hadisi Anas wa ghairihi ma taqaddama min salatihi fi. A cikin hadisin Anas da waninsa abin da ya gabata shine yayi sallah a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah a Baitul Maqdis, ya jagoranci annabawa. Amma wa ankara zalika Huzaifa bin al-Yaman. Huzaifa bin al-Yaman yayi inkarin wannan abin da bisa abin da ya sani daga cikin sahabbai. Wa qala, ya ce wallahi ya na rantsi da Allah, ma zala an zaril buraq, ba su gushe ba suna kan bayan wannan buraka din hatta raja'a, har suka dawo. Ma'ana da burakan suka tafi har sama ta bakwai, a fahimtar Huzaifa bin al-Yaman. To wannan fahimtar shaz ne ko? Ma'anan shaz shine mutane su yi hagu kai kuma su da yawa, kai kuma sai kai dama ko? Shine shuzuz. Saboda haka wannan fahimtar ta su shaz ce. Mun gane ko? Qala al-qadi waffaqahu Allah, al-qadi Iyad Allah ya masa muwafaqa yake cewa wal haqqu, zance na gaskiya, min haza, daga wannan, was sahihu, mafi inganci kuma, insha Allah, in Allah ya yarda. Kaga wannan saboda kaskantar da kai da kuma ladabi ga Allah. Annahu isra'un, cewa shi isra'i ne, bil jasadi war ruhi, da gangan jiki da kuma rai, fil qissati kulliha, a cikin dukkanin kissar. Alqadi ya ƙara tarjihi ne. Wa alaihi tadullu al aya, a kansa ne aya take nuni, hadisi ayan cikin Isra da kuma ayoyin da suke cikin suratul An-Najm. Wa sahihul akhbar, da ingantattun hadisai, wal itibar, da ma hankalta da tunani mutum ya tsaya ya kula. Wala yujalu an zahiri, ba za a kau da kai a bauɗe a kauce daga bayyanannen abu ba, wal haqiqa, da abin da ke shine haqiqa gashi nan a fili ya fito a zahiri, ila ta'wili, zuwa ga wani tawili ba, illa inda listihara, sai dai lokacin da ya zama ba za a iya ba, in abin ya zama ba za a iya ba. Walaysa fil isra'i bi jasadihi wa hali yaqzati istihalatu. Cikin isra'i manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma babu wani abu wanda za a ce korarre ko da hankali ba zai iya ɗauka ba, a'a, abu ne wanda ke gashi nan a fili. Idh law kana manaman, dadda ya kasance bacci ne, laqala bi ruhi abdi, da Allah cewa zai bi ruhi abdi, da cewa zai subhanallazi asra bi ruhi abdi, amma sai ce subhanallazi asra bi abdi, da bawansa gabaki ɗan bawan ke. Mun gane ko? Da sai ta bi ruhi abdi, walam yaqul bi abdi, da ba zai ce bi abdihi ba. Wa qawlu, da faɗin Allah subhanahu wataala, ma zaghal basar wa ma tagha, ko idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba, wa ma tagha, kuma bai wuce iyaka ba. Ma'ana kenan abin da ya gani ɗin nan ya gan shi, ya ga abin da aka nuna masa, bai wuce iyakan abin da aka nuna masa ba, sallallahu alaihi. Kaga wannan idan sa kenan ya ga abin. Kaga wannan aya ma tana ƙara tabbatar da abin da alqadi Iyad yake rinjayarwa. Walau kana manaman, da bacci ne, lama kanat fihi aya, da ai bai zama akwai wata aya a ciki, wala mu'jiza, ko wata mu'jiza ba. Wala mastab'adahu al-kuffar, ai da kafirai ba su nesanta abin ba, da ba su ce kai wannan ba zai yiwu ba. Inda a ce in a cikin mafarki ne su ce ai dama ya saba ga mana abin mafarki, da ba za su ringa inkarin abin ba. Kai wala kazzabu fi, da ba su kare tashi ma a ciki ba, ko kuma a ce da ba su sarefantar da shi ba. Haka suke fassara a zore, ba a cewa ƙarya, sai a ce sarefantarwa. Mun gane ko? Walar tadda bihi du'afa'u man aslama, da dalilinsa rauna nan wanda suka musulunta da ba su yi ridda ba, domin sun yi ridda ma saboda wannan abu. Domin duk musuluncin ka sai ka ki yarda da abin da annabi ya faɗa, ai lamari ya faɗi, lamari ya ɓaci, mutum ya yi ridda. Shine walar tadda bihi du'afa'u man aslama waftutinu bi, da su fitinu da shi. Idh mislu hadha min al manamat la yunkar, domin irin wannan daga cikin abun da ke cikin bacci ba a inkari irin wannan. Ta aiko wani ma kawai in ya ci abinci baccin shi zai iya farkawa ya ci ya gan shi aljannati, wanda ma ba annabi ba ko.
Mu ba za ku ce masa ƙarya ba ne, domin ya gani a cikin mafarkin. Mun gane ku, sai dai ya ba ku labari da abin da ba zai yiwu ba ne. Saboda haka in mafarki ne dama ba za a yi inkari ba. Bal lam yakun dhalika minhum, haka bai kasance daga gare su ba, illa wa qad alimu, sai fa tare da cewa sun san anna akhbarahu, anna khabarahu, cewa labarin Isra'il nan da Miraji inna ma kana an jismi, kadai an yi shi da gangar jikinsa ne, wa hali yaqzati, da kuma lokacin da yake fadake, ila ma zukira fil hadisi, zuwa ga abin da aka ambata a cikin wannan hadisi, min dhikri salati bil anbiya, daga ambacin sallarsa da annabawa, bi Baitul Maqdis, a Baitul Maqdis, fi riwayati Anas, a riwayar Anas wanda Alqadi ya kawo ta, aw fi sama, ko kuma yayi sallah da su a sama, alama rawahu ghairu, a bisa abin da wani Anas rawaito. Ruwayan Anas aka firin jayarwa cewa a Baitul Maqdis yayi sallah da annabawa, kuma akwai ruwayar da ta gwada a ina aka sallan a sama. Wa dhikru maji'i Jibril bil Buraq, da kuma ambatan labarin malaika Jibril da Buraq, a zo a ɗauke shi a tafi da shi. In ba da shi za a tafi, mai amfani zuwa da Buraq? Babu aiko. Alqazi ya bayan ya kawo dalilai na ayoyi, yana kama dalilai na hankali. Wa khabar al-miraj, da kuma labarin hawa din, a tafi a hau ɗaya, biyu, uku, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, a tafi har ta bakwai, har a wuce. To ai in ba da ba gangan jiki ba, da ba za a ba da labari ba. Wastiftahi sama, da kuma neman a buɗe saman, duk saman da suka je. Fa yuqalu, mala'iku su dinga cewa man ma aka waye tare da kai? Fa yaqulu, ce Muhammadun, ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa liqa'ihi al-anbiya fiya, da kuma yanda ya ringa haɗuwa da annabawa a ciki. Wa khabarihim ma'ahu, da kuma labarin su da shi, kamar yanda aka ba da labarin shi da Annabi Musa alaihi salam, ko wa tarhibihim bi, da yanda suka maraba da shi. Wa shanihi, da kuma shi al'amarin sa fi fardi sala, a cikin fardan ta sallah, cewa ya karɓo sallah, mun karanta aiko. Wa muraja'ati, da kuma yanda ya ringa kaiwa da komawa ma Musa annabi, tare da Annabi Musa alaihi salam, ya ringa dawowa yana ta mishi sallar ta yi wa koma a rage, fi zalika, a cikin haka din. Wa fi ba'd hadhihi al-akhbar, a cikin wasu daga cikin waɗannan labaran ma ko hadisan, fa akhadha, yani Jibril, malaika Jibril sai ya riko bi yadi, da hannuna, fa araja bi ila sama, ya hau da ni sama. Kaga wannan yana ƙara nuna tafiya a kiyar gangan jiki da kuma ruhi. Ila qauli, har zuwa faɗin sa, thumma urija bi, sannan sai aka hau da ni, hatta zahartu, har na hau, bi mustawan, a wani guri, asma'u fihi sarif al-aqlam, ina jin karan alƙaluma a ciki ana rubutu, alƙaluma suna kes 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 ana rubuta kaddara. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan inda ba da gangan jiki ba haka ba zai faɗi ba. Wa annahu wasala ila Sidratil Muntaha, da kuma ya ce ai ya je Sidratil Muntaha ma. Wa annahu dakhala aljanna, cewa ya shiga aljanna. Wa ra'a fiha ma zakarahu, yaga a cikin ta abin da ya ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ƴan uwa, abin da yafi inganci shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi Isra'i da Miraji da gangan jikinsa da kuma ruhinsa. Wannan shine zance mafi inganci, wanda mun ga dai sahabbai sun kusa sun fi 10 da aka kawo ba don iyakacin su, da tabi'ai da tabi'i tabi'in da manya-manyan malaman musulunci, da kuma yadda Alqadi Iyad ya zo kuma ya hallale abun, ko ya justifying din abun, ya zo ya hallale shi, ya kawo maganan aya da maganan hadisai, ya kawo abin da hankali zai ɗauka. Mun gane ko? Saboda haka aqida mafi kyau, domin wannan abin yana da me alaka da aqida ne, wanda dole a yi imani da shi. Saboda haka abin da yake shine aqida, dan aqidan mutum ta zama mai kyau lafiyayya, kada ya samu matsala aqida, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi Isra'i da Miraji da gangan jikinsa da me da kuma ruhinsa. Wannan shine abu aqida mai kyau da ya kamata musulmi ya zama akai. Sabanin haka to ya zama aqidar mutum akwai damuwa kenan. Allah subhanahu wataala ya kare mu. A za mu tsaya nan insha Allah. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu ci gaba da karatu in Allah ya yarda. In ka samu dama mu shiga kuma fasali ma da yake biye da shi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Wanda muka yi kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi ko bincike, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Allah muna roƙonka ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka amfanar da mu, ka ba mu ikon aiki da abin da ka sanar da mu ɗan kaɗan ɗin, ka ba mu ka sanar da mu kuma abin da ba mu sani ba ya Allah. Allah muna roƙonka daga falalarka. Ya Allah muna roƙonka daga falalarka. Mu da muke zaune a nan da masu sauraron mu gabaki da Allah kai ka san damuwoyin mu, Allah ka magance mana. Bayan Allah da ake suke fama da rashin lafiya ko suke fama da ƙunshi, da wanda ake bin su bashi da damuwoyi da yawa, ya Allah kai ka san damuwoyin mu, Allah ka yaye mana. Ya Allah ka magance mana. Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa ta mu. Ya Allah waɗanda suke nufin wannan ƙasa ta mu, musamman arewacin Najeriya nan, musamman garuruwan musulmi, waɗanda suke kunna mana fitintunu, suke zama dalilin wannan fitintunu, ya Allah mutane ne masu rauni waɗanda ba su san komai ba, Allah ka magance mana su. Ya Allah kai ne azizu, kai ne qawiyu, kai ne qahharu, ya Allah ka nuna mana ƙarfinka akan su. Allah ka magance mana su. Allah ka dawo mana da zaman lafiya.
Allah ka shirye mu shirya wanda ciki na addinin musulunci. Allah ka mana muwafaqa, Allah ka kare mu fitintinu, Allah ka sanya mu a cikin bayinka na gari. Ya Allah ka sa alkhairin mafi alkhairin kwanakin mu su ne kwanakin da za mu haɗu da kai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.